Yanzu muna ta rikici a cikin gida tsakaninmu, Qur'aniyun da sauransu. A waɗannan ba su yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A rashin yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ɗauko wani tsohon karatu na, an ce na ce duk kafirai ne. Ni ban ce, ni bana kafirta musulmi, bana kafirta musulmi, bana kafirta wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A mu aqidar mu ta ash'ariyya, muna nan akan maganan shehin mu, watan Abul Hasan al-Ash'ari ne, mazhaban ash'ariyya ɗin, sananniyar maganansa. Yana shaidawa Allah, yana shaidawa al'umma, zai koma zuwa ga Allah, baya kafirta duk mutumin da yake kallon alƙibla yana sallah. Amma akan iya cewa aqida kaza kafirci ne. Malamai suna cewa inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, mutum ya karyata gaba ɗayan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kafirci ne. Amma baya nufin in kaga har yanzu in kaga wanda ya ce ya karyata din, ka ce masa kafiri. Da Imamu Sarakhsi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, yana cewa har a nan ma wanda za a kafirta kaɗai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru-kuru, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mashi magana, wal iyazu billahi, ya karyata, wannan shine kafiri. Kun san ma'anan maganan ai? Ai an san ma'anan maganan. Wato ma'anan maganan wannan maganar.